Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Matar So na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Real Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Amfan Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda shigowa ya yi ɗakin ya hauro gadon tare da rungume ni sosai. Na sake fashewa da kuka. Tabbas Mai Nasara baya sona, baya ƙaunata, ya fi son iyalan shi a kaina. Sai da muka kwashi sati kusan 2 bana iya sakin jikina da kowa. Dama kuma kowa sabgar gaban shi ya ishe shi. Zaman gidan ya gundure ni sosai. Bana son shiga harkar kowa sai na gabana. Shi ma ba shi da lokacin mu. Dan tun da ya warke ya fara tafiye-tafiyen kasuwancinsa. Na zata matsalar ta ƙare min tun daga wancan lokacin, ashe da sauran rina a kaba. Abin da ake min shi ne, sai ina kwance ko ina karatu za a ƙura rediyo a gidan. Ana jin majulala ko a yi ta ihu da hayaniya. Sau biyu ina musu magana ba su saurare ni ba. Sai na daina zama a falona sai na shige ɗakina. Idan na fito kuwa Anisa ta ce, wallahi da ƙafarki za ki bar gidan nan. Dan sai na sa ki kuka, kamar yadda kika ja min aka hana ni zuwa aikina. Murmushi nake mata na wuce abuna. Ban san tsiyarsu ta kai haka ba sai da suka ritsa ni a kicin za su dake ni, kowacce da bulalarta. Sai ga shi kamar wanda aka turo shi. Wallahi na gama tsorata sosai. Amma da ke makirai ne sai suka san yadda suka ɓoye abin suka yi. Ni dai da Allah ya ƙwace ni na haɗa girki na suka fita. Ina gamawa na saka mishi na wuce ɗakina. Sam shi ma ya sake dawo da halin shi na maskilanci da masifa. Ɗan kuskure kaɗan zan yi zai balbale ni da faɗa da nuna min kasawata. Ban san ya aka yi ya ƙyale su suka koma bakin aikinsu ba. Sam ba na jin daɗi. Ɗan latsa nin da yake yanzu ya daina. A ɓangaren shi kuwa, lokacin da ya karɓi wayar Farida nan ya ga abin da suke faɗa a kaina na cewa wallahi wannan tauye haƙƙi ne. A kan me za ku bar shi ya auri yarinya ƙarama ya lalata mata rayuwa? Ai child abuse ne, ga ta 'yar ƙarama, ina za ta iya ɗaukar lalurar shi? Ke ma ai. Haka suka yi ta hirar. Duba chat ɗin ya yi sosai ya ga yadda wasu ke kushe abin. Kar ku manta, dama yana mata kallon jinjira. Da wannan tunanin ya zo ya same ni har ɗaki ya ce, ina takardun makarantarki? Miƙewa ne na bashi na JAMB ɗin. Ganin sassaucin fuskar shi na ce, Daddy, don Allah ina son na yi wa ɗalibai na magana, suna zuwa gidan nan muna karatu Asabar da Lahadi. Wani kallo ya min wanda ya sa ni haɗiye maganar da nake. Tamke fuska ya yi sannan ya sa kai ya fita. Tun daga ranar ban kuma gane mishi ba. Sai dai su sa ni a gaban matan shi su yi ta min dariya. Gidan ya sake hurtsunewa, ba ka gane wace ce mai girki. Da zarar yunwar buƙatar mace ta kamo shi, to zai tunkari duk wacce ta yi mishi ne. Kana nufin tun da ka dawo da ita babu abin da ya haɗa ku? In ji Ahmad. Ya matsa takardun hannun shi ya cike da damuwa ya ce, ya zan yi mata? Ya kuke so na yi mata? Yarinya ce fa, har yanzu ba ta shiga 18 ba. Ba zan iya ba wallahi. To ka sake musu 'yar mutane, kana gasa ta. Matanka suna gasa ta. Babu amfanin zama haka tunda babu adalci a zaman ku. In ji Aman yana tattara kayan shi. Haka za ku ce ba za ku bani shawara ba. To wane shegen ka ajiye zai baka shawara? Ka san duk cikin mu ka fi mu shekaru, Mai Nasara. Wani irin taurin kai ne da kai haka? Mace ma sai mun faɗa maka yadda za ka sarrafa ta? To ka zauna mu ajiye matsalolin gabanmu mu kashe naka. Banza, ɗan iska, wallahi baka san darajar aure ba. Ka sake ta na nema wa Faisal tunda ba ka son ta. Shi neman aure yake, neman mace ta gari, in ji Ahmad. Miƙewa ya jikin shi har tsuma yake tattaro kwalar riga Ahmad tare da kai mishi duka. Aman kuwa ya ƙara tunzura shi ya ce, wallahi sai ka sake ta. Ni ma ina da ɗan uwana da ke son ta. Ka sake musu 'yar mutane, mugu azzalumi macuci, ƙidahumi kawai. Kuma daga yau zan zare hannun jari na a cikin kamfaninka. Cak ya tsaya cike da wani irin fargaba ya juya ga Aman. Idanun shi cike da ƙwalla, bakin shi na rawa. Ya nuna Aman da yatsa ya ce, Aman. Ya ce, yes, zan cire hannun jari na sai me? Kai ma Ahmad ka cire mu ƙyale shi wanda bai san darajar iyayen shi ba. Ka sake musu 'yar mutane kuma za ka sha mamaki. Kana sakinta yau za a ɗaura mata aure da Faisal. Wawa jaki kawai. Eh, ni ma zan cire hannun jari na. Ka zauna kai kaɗanka kamar maye.
Zube gwiwarsa ya a ƙasa tare da dafe ƙirjin shi da ke mishi nauyi, tari ya shiga yi har da gudan jini. Da sauri suka yo kanshi tare da rungume shi. Aman ya ce, "Mun yi haka ne don ka fahimci halin da kake ciki, ba don mu ƙaga maka lalura ba. Abokaina, ina son ta, ina son Maryam Sajida, ku daina cewa za ku haɗa ta da wani. Dan zan iya mutuwa, kar ku raba ni da matata." Kan uba. Idanun shi kafewa ya a tsorace suka saɓe shi sai motar Ahmad. Asibitin Alkalman suka kai shi, take suka karɓe shi, cikin gaggawa aka shiga duba shi. Sun samu numfashinsa ya daidaita har ya yi bacci. Wurin likita suka ce, ya zare madubin ya ce, "A gaskiya ya tension sun mishi yawa, ga desire da ke damun shi sosai, ga jinin shi da ya mugun hawa. Don Allah ku daina saka shi a damuwa." Rubuta musu magani ya yi da ƙarin drip, zama Ahmad ya yi a gurin Mai Nasara. Ahmad ya tafi ya sayo magani, daga nan kuma ya taho gidanmu. Ina ɗakina jikina duk ya yi sanyi kamar mara lafiya na ji sallamar Ahmad. Hijab ɗina na sura na yo ƙasa, tun a step muka gaisa. Ban ƙarasa cikin falon ba ya ce min, "Ina ‘'yan uwanki suke?" Ba sa nan sai maman su Huda. Na ba shi amsa. To ki ce ta zo mu je, mai gidan bai da lafiya, yana asibiti. Ban san lokacin da na ce mu je mu gan shi, wayyo Allah, me ke damun shi? Mu je na ga jikin shi. Tausayi na bashi ya ce ki mishi girki, zan tafi da maman Huda. Amma zan dawo ɗaukar abincin sai mu tafi tare. Kuka na saka mishi na koma sama na faɗa mata kamar ba za ta tashi ba. Ta saka gyalenta babba ta fito. Kallonta na yi kamar zan ce wani abu sai na shiru. Ƙasa na sauko na zo na rasa me zan mishi. Komawa ɗakina ne na kira Umma ina kuka na ce, "Umma na, daɗin Huda bai da lafiya, me ake dafawa mara lafiya?" Shiru ta yi kafin ta ce ki yi mishi kunun gyaɗa sai faten wake da hanta ko da ƙoda. Ki yi shi ya yi ɗan kauri. Allah ya ba shi lafiya. To meye na kuka, ya isa. Ki je ki yi mishi, yauwa ki haɗa da alayyaho. Zuwa ne na fara aikin dole sai da na tafi babban kicin na ɗauko hanta da alayyahu. Na zo na ƙarasa faten. Kunun na markaɗa gyaɗar a blender na yi mishi na zuba a flask. Wanka ne na saka atamfa riga da zani sai hijab da niƙab ina jiran shi. Ganin ya ƙi zuwa kawai na kira Rahila na faɗa mata ina kuka. Kashe wayar ta yi ta kira shi ta faɗa mishi, can sai gashi ya ɗauko Rahila muka tafi. Tsabar tashin hankali gani nake kamar nawa yake, muna shiga ɗakin har ya farka. Dama basket ɗin yana hannun Aman. Da gudu na nufi gadon inda yake jingine da fulo. Na faɗa jikin shi tare da fashewa da kuka. Rungume shi na ina kuka. Ɗago kan shi ya kalli Aman da Ahmad, murmushi suka mishi tare da gyaɗa kansu. Sanya hannun shi ya ƙara rungume ni, fita suka yi har da Balkisu. Suna fita na cire niƙab ɗina na fara ƙoƙarin sumbatar shi. Riƙe fuska ta yi ya ce, "Nutsu don Allah kar ki min fyaɗe. Ina gadon asibiti ne yanzu ki lalata musu komai." Ƙwace fuska ta ne na shiga sumbatar bakin shi da duk ƙarfina. Idanuna a lumshe yana kallon yadda ƙwalla ke bin fuskata, saka hannun shi yana goge min. Sakin bakin shi ne na kwantar da kaina a ƙirjin shi ina jin bugun zuciyar shi. Shafa kaina ya cikin nutsuwa ya ce, "Daga zuwa sai kuka sai kiss, to don Allah zuwa anjima kar ki ce za ki yi disvirgin daɗin ƙawarki fa." Dariya ya tare da kai mishi duka na ce, "Daddy, maza ma ana disvirgin ɗinsu ne? Wannan abin da ban dariya yake. Wai don Allah me ke damun ka? Don na ga kamar ba ciwo kake ba, tun daga hannunka dai ba sa jin magana sun fara aikace-aikacen sirri." Cire hannun shi ya ce, "'Yar ƙwaila kawai. Ciwon ƙirji ne amma da sauƙi, ba ni abincin. Sannan hannuna da ake ganin laifinsu, daga zuwanki kika shiga lalata min baki ban yi magana ba kuma ban damu ba, shine hannuna suka rama min. Sai a ce na yi ɓarna, to zan ci abinci kafin na yi tunanin abin da zai faru a nan gaba." Kamar sokuwa na kalle shi sannan na ce, "To abincin ma bai ishe ka ba sai ka ci mai abincin?" Hmm. Ƙunshe dariya ya sannan ya ce, "My dear, ba ni abinci ko?" Zuba mishi abincin nan ya fara ci yana murmushi, can ya ce, "Kin kora min mutane fa har da matata." Tura bakina na cikin neman rigima na ce, "Ni fa sai ka faɗa min ta yaya za ka yi hakan kuma ni ban kore su ba." Niƙaf na saka na fito zuwa waje kamar munafuka. Bayan na gani, komawa ciki na yi na wurga niƙaf ɗina na ce, "Sun tafi fa." To dama tsayawa za su yi, daga zuwa sun ga abin da kike yi ai dole su gudu. Cire hijab ɗina ne na shiga buga ƙafata a ƙasa na yi kanshi ina buga hannun shi cikin sakarci na ce, "Daddy, amma allurar magana suka maka ko?" Eh to, har da allurar cinye matambayi duk sun muni. Komawa gefe na ina mamakin shi, yana gamawa na taimaka mishi. Ya yi alwala ya gabatar da azahar da la'asar. Yana idar da addu'a ya ce, "Rufe ƙofar ki zo nan." Miƙewa ne na je na rufe ƙofar.
Buɗe min hannun shi na shige jikin shi, ajiyar zuciya na sauke. Sai kuma ya shiru yana kallo na, ganin na ƙi buɗe idanuna ya sa shi fara min cakulkuli. Ai kuwa na fara dariya har ina neman faɗowa a gadon. Kallo na ya ce, na kira ki baki amsa min ba. Ɗaga mishi gira ɗaya na sannan na ce, zama da maɗaukin kanwa. To fa, yaushe Zabarmawa suka iya Hausa haka ban sani ba, in ji shi. Dadi kenan, shafa ka ji. Jin inda hannun shi zai koma ya sa ni miƙewa da sauri don na ji ana buga ƙofar. Gyara hijab ɗina na ina dariya na ce, in ba tsoro ba ka taso mana. Lumshe idanun shi yana jin wani nishaɗi na ratsa shi ya ce, in ba tsoro ba ki tsaya mana. Na ce bayan Kut na ce bayan na murguɗa mishi bakina na ce, lallai ma kalan ka zubar min da ajina ina ‘yar 17 saura 2 months na cika 18 years, kuma sai ka shirya min birthday. Haka kawai jikina ya bani, tumakan shi ne suka ɗibo jikinsu. Ina buɗewa kuwa suna min ƙur da ido. Ba su hanya ne Farida ta bangaje ni duk akan idanun shi bai ce komi ba. Komawa gefe ne ina kallon su sai iya yi suke suna jajanta mishi, idanun shi na kaina. Zuwan su Rahima na ce mishi, Daddy, zan bi su zuwa gida. Basar da ni ya suka ci gaba da hira da matan shi tare da su Ahmad. Ni da Rahima muka fito waje, dama yana amsa musu yana ganin mun fita. Ya gintse hira ta hanyar lumshe idanun shi tare da haɗe hannun shi a ƙirji. Dole duk suka yi shiru. Ahmad da ya san kwanan zancen dariya ya yi sannan ya miƙe. To mu kan za mu tafi. Amma ina ga kamar da Maryam za mu tafi a sauke ta. Wani irin kallon banza ya yi wa Ahmad wanda ya sa shi gintse maganar da yake. Dariya ya fita. Har ya kai bakin ƙofa Mai Nasara ya ce, don uban mutum ya tafi min da mata sai na nuna mishi ƙarshen iskanci. Allah angon jinjira, to ka daɗe ba ka yi iskancin ba kuma tafiya da ita zan yi. Lamshe idanun shi ya ƙi magana har Ahmad ya gama dariyar shu'umancinsa ya fita. Daga Farida har Anisa sun cika fam, sai lokacin ya tuna da su. Sake nanike fuska ya yi irin kar wata ta yi min magana. Kai jama'a, Yunus na buga game a gidan shi. Shiru suka yi suna kallon ikon Allah, ganin har yanzu ban dawo ba ne ya sa shi miƙewa ya zauna sosai. Dama a kishingiɗe yake. Ya kuma zuba wa ƙofar ido. Can ya ɗago agogon da ke ɗaure a hannun shi ya kalla ya maida. Ya yi haka ya fi a ƙirga. Can sai ga ni na shigo. Ajiyar zuciya ya sauke tare da kalla min harara ya tsime fuska. Ni ma neman guri ne na tsaya saboda irin kallon tuhumar da yake min. Anisa ce ta yi karambanin cewa a ina kika tsaya? Wato dan yana kwance shine bari ki fara yawon ta. Ɗago kaina na cike da mamaki ina kallon shi amma ko ya ce ƙala. Asali ma kau da kanshi kamar bai ji abin da ta ce ba. Murmushi ne cikin nutsuwa na ce i to da kuma haka. Abinka da tashin balaga, na saba da tsohon zuma shine nake tunanin ko idan na fita zan samu sabon jini wanda zai min full ta. Maryam ya daka min tsawa. Kallo ɗaya na mishi ƙwalla suka cika min ido, sunkuyar da kaina na yi. Ya juya ga Anisa cikin masifa da kishi ya ce, wane ɗan iska ne ya ce ki yi mata magana, ina ruwanki da ita, a kanki take ko neman gindin zama, ku tashi ku bar min asibiti. Ke kuma ki zauna ki faɗa min inda kika jiyo wannan magana. Fu suka yi waje, suna fita na fashe da kuka sosai saboda cin mutunci na da aka yi kuma bai wani ɗauki mataki ba. Zamewa ne na kifa kaina da gwiwana na ci gaba da kukana. Me kike nufi da kika ce kin je neman sabon jini ne eh? Za ki bani amsa ko sai na nuna miki yadda tsohon jinin yake? Ɗago kaina ne na gan shi a tsaye a kaina, miƙewa ne na tattara kayan abinci na da purse ɗina na saka kai zan fita a ɗakin. Ya binciko ni ranshi na ƙara ɓaci. Cikin sababi ya ce, me yasa kika raina ni ne? Me na rage ki da shi da har ban sami kimar aure ba? Maryam, na zuba miki ido ba yana nufin ban san me nake yi ba, komai nake ina da hujja da matakan da zan taka. Really? To cika ni na koma gida. Na gaji wallahi. Su tumakan matan naka baka iya tsare su da faɗa ba sai ni da zarar na yi laifi sai faɗa sai duka ko fincika. Dan ka ga mahaifiyata tana tsawatar min shi yasa. Make min baki yayi da yatsar hannun shi yana tsare ni da manyan idanun shi masu matuƙar kaifi da aika saƙo. Tsalla mishi kuka na tare da tsalle ina rufe hannuna sosai kamar wacce aka yanka. Na fasa mishi kuka. Jin damshi a bakina na taɓa, ai kuwa na yi tozali da jini. Zaro ido ne na ƙara fashewa da kuka na ce sai na faɗa wa Hajiyata. Ka fasa min baki, wayyo bakina, wayyo ciwona, wayyo jinina zai ƙare. Tawa masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.